Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 41. Allah ka mallaka man shi, ta faɗa cikin zuciyarta tana lumshe idanuwa, tana ci gaba da satar kallon shi, wanda sam shi bai san ma tana yi ba. Abin da ke gabansa kawai shi ya dame shi. Gaisuwansu ma bai ɗago kai ba bare ya gane su waye, ya amsa musu baki ɗaya kuɗin goro. Ba haka Isha ta so ba. Gaida Baba suka yi baki ɗaya, ya amsa cikin fara'a. Mutan Kano, ga ki ga mutuniyar dai ba ta ƙyale ki ba. Nan ta addabe ni sai da na siya musu tiket ta taho. Dariya suka ɗan saka baki ɗayansu. A hankali ya miƙe yana shafa sumar kanshi, jin maganarsu yake kamar a tsakiyar kanshi. Kasancewar bai son hayaniya. Baban ya fuskanci mai yake son faɗi, saboda haka ya ce, "Shi kenan, kana iya tafiya." Juyawa ya a hankali ya fice a falon fuska a ɗaure kamar koyaushe. Isha ji take kamar ta bi shi ta rungume shi, saboda yadda kullum kwanan duniya yake sake tafiya da ita. Yayin da Sumayya kanta ke ƙasa tana wasa da yatsunta, zuciyarta na bugawa. Amira ta bi shi da kallo kamar yadda Baba shi ma ya bi shi da kallo. Shiru ya ci gaba da ratsa falon har ya fice ɗin. Sannan Baba ya ɗauke idanuwansa daga kan shi ya maida kansu, ya dubi Amira. Aishatu ta raka ki Amira, ku je ku amso min saƙo wajen ummanku. To Abba, ta faɗa tana miƙewa. Ta san babanta sosai, hakan ya sanya bata ce Sumayya ta taso ba, tunda ta ga haka ta san akwai manufarsa na aikensu su biyu. Baki ɗaya ta ji wani nauyi ya sake kama ta, bayan fitar tasu. Falon ya yi shiru, ta kasa motsawa sai kanta da ke ƙasa har yanzu. Mama na, ki saki jiki mana, ni ma fa babanki ne, ko ba haka ba ne? Murmushi ta yi, haka ne Abba. Shiru ya sake ratsa falon na wasu sakanni kafin ta sake jin muryarsa. Mama na, wata alfarma nake son na roƙe ki, sai dai ina jin nauyin haka. Mamaki ya kama ta, ita ɗin wace? Wacce alfarma babban mutum kamar Baba Furof ɗin zai nema daga gare ta, bayan ita ɗin ba kowa ba ce, ba ta kuma mallaki komai ba? Baba, yanzu ka ce kai Abbana ne, kuma na yarda haka ne. Mai yasa uba zai ji nauyin ba wa ɗiyarsa umarni? Sosai wani irin kima da darajarta ya ƙaru a idanuwan shi. Ya jima bai ga natsuwa da hankali tattare da yarinya mai makamancin shekaru irin nata ba. Natsuwarta da kaifin hankalinta shi ne abu na farko da ya fara ba shi mamaki tattare da ita. Tana da wani irin dattako, kunya, natsuwa da ganin darajar manya, wanda zai yi wuya a wannan zamani ka samu mace kamar ta da wannan qualities ɗin. Allah ya yi miki albarka Mama. Haƙiƙa iyayenki sun yi nasara wajen tarbiyyarki, sun rabauta da ɗiya ta ƙwarai. Mama na, kin ga yayanku nan da ya fice yanzu? Gabanta ya buga, sai ta kasa ɗaga kai ta kalli baban. Allah ya sa ba wani sharrin ya yi mata wajen baban ba. Kai kawai ta kaɗa. Mama na, za ki taimaka min ki taimaka masa wajen inganta rayuwarsa? Daburcewa ta nuna ta sam ba ta gano mai baban ke nufi ba. Inganta rayuwarsa kamar yaya? Ya manta ba ta da komai ne, ƙarƙashin wasu take ita ma? Duk yadda ta so ta fassara maganar tsakaninta da ƙwaƙwalwarta ta gaza gano ainihin ma'anar maganar. Har ruɗin hakan ya bayyana saman fuskarta. Murmushi baban ya saki, ya yadda har yau ita ɗin ma akwai sauran ƙuruciya tattare da ita. Bai son ruɗa ta saboda haka ya ce, ba ki fahimci Baba ba ko? Shi kenan, tashi ki je ku ci gaba da sabgoginku. Idan kika fahimci ma'anar maganar ina son ganin ki a lokacin. Amma fa kada ki zurfafa tunani. Ku ne ƙawayen amarya, ku sha bikinku, kin ji mamana, Allah ya yi miki albarka. Amin Baba, na gode, ta faɗa tana miƙewa. Haka nan ta ji jikinta ya yi wani mugun sanyi. Rashin jin daɗin kasa fahimtar maganar baban ce har ya ɗago haka ko kuma mene ne? Ƙarfe 5 na yammacin ranar baki ɗaya gidan ya sake ɗinkewa da jama'a, saboda shirin fara gabatar da kamun amarya. Sumayya na tare da Amira, duk inda ta sanya ƙafarta sai ta janyo ta, kamar yanzu da suke can uwarɗakan Anty Mama suna shiryawa. Daga Sumayya sai Amira sai Humaida da Humaira. Amiran ake wa kwalliya, an kusa kammala mata, ta yi kyau ƙwarai da gaske, cikin wani irin yadin saƙi na Fulani mai azabar kyau da ɗaukar hankali. Saƙin Fulani ja wanda aka zamanantar da shi da kayan ado da na ƙawa. Maroon ne sosai da yarfin kwalliyar golden a jiki. Walwali kawai take zubawa. Ta lura da yadda Sumayya ke yawaita shiru, saka bakinta cikin hirarta ya yi ƙaranci sosai. Hannu ta sanya ta taɓo ta, ta ɗaga kai ta dube ta tana murmushi. Da hannu ta yi mata alamar lafiya.
Sai kawai ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Duk yadda ta so barin zancen da Baba ya yi mata abin ya ƙi barin kwanyarta. Zuciyarta ta nace da son gano ainihin me maganar tashi ke nufi. An gama min saura ke, in ji Amira tana isa bakin madubi, tana duba kwalliyar tata. Kai ta kaɗa, foda kawai za a shafa min a ja min jagira sun isa. Idanu Amira ta watso mata. Ba zai yiwu ba wallahi, kina babbar ƙawar amaryar, ki bar ni a yi min hakan don Allah. Na ga dai yau aka fara abin nan ko? Gaba a yi min. Ta faɗa tana zama gaban mai kwalliyar. Dariya Humaida ta saka, yanayi da halayen Sumayya ke ƙara ba ta sha'awa. Sam ba ta da rawar kai ko iya yi irin na 'yan mata, duk da cewa ba wani kwalliyar a zo a gani aka mata ba, amma tashi ɗaya ta sauya. Ta yi wani sihirtaccen kyau mai sanyi wanda babu hayaniya a cikin shi, su kansu sai da suka yaba. 5:15 kiran ango Saifuddin ya shigo wayarta, yake sanar mata sun iso, da yake tare za a kama su shi da ita. Falon Anty Maman suka sauka sannan suka haɗu da sauran ƙawaye da 'yan uwa suka fito. Ƙyashi da hassada far ran Isha, duk yacce ta so ta ga ta wuce Sumayyar a kwalliya abin ya ci tura. Ita kaɗai ta tsone mata duk taron 'yan matan nan, saboda kaf cikinsu ba ta ga wacce ta yi ga kyawunta ba, duk da yake akwai waɗanda suka saka suturar da suka fi nata kayan ƙawa da tsada, amma ba a nan take ba. Wai an danne wa bodari kai. Abin da ba ta sani ba, baki ɗaya Sumayyar jin ta take a wani mugun takure. Karo na farko a rayuwarta da ta taɓa shiga makamanciyar wannan. Ƙememe Amira ta hana ta sanya mayafi, sai rataya shi kawai ta yi gefen kafaɗarta guda ɗaya. Kayan sun yi masifar amsarta, kamar wanda ya saka su ya saka su ne musamman saboda ita. Takalmin ne kawai ya gagare ta tafiya. Saɓule shi ta yi ta nemi flat cikin na Amira ta saka. A ranar ta yi adon gashinta wanda ya sha gyara aka fito mata da shi cikin ɗaurinta, sai sheƙi da walwali yake. Ta saje cikin 'yan matan amaryar har ta zama kamar wata fitila ta daban a cikinsu. Ba ta gane wautar da ta tafka ba sai bayan da suka iso gurin taron, wanda a cikin gidan aka shirya kujeru, rumfuna da decoration na alfarma da kece raini. Sai ka rantse da Allah wani event center ne mai tsada aka kama. Ita ke riƙe da Amiran amma sai ta kusa faɗuwa saboda yadda idanuwa suka mata ca. Idanuwanta ta lumshe tana kiran sunayen Allah. Ko'ina abokan ango ne gogaggu kuma wayayyu tsaitsaye suna jira a ƙaraso musu da amaryar. Hannun Anty Huda ta danƙa ta, sannan ta juya har tana harɗewa saboda ido ta juya. Su'ada na tsaye gefen Huda ɗin. Indiya ta tafi baki ɗaya, sari ne a jikinta wanda ya amsa sunansa. Sak irin ɗinkin 'yan ƙasar Hindun ne jikinta. Siket da 'yar fingilar riga, sai mayafin kayan a jikin siket ɗin ta nannaɗe jikinta. Yayin da kanta ke a buɗe kamar nasu. Sai gashin dokin da aka ɗinke shi da ainihin nata ya tashi tamkar nata. Ta raba shi kafaɗar hagu da dama, kalar yadda 'yan ƙasar Hindun ke yi. Tana juyawa suka ci karo da Anty Farida Umman Husna. Bakinta a washe take duban Sumayya. Wai wai kun yi wuyar gani ko ɗiyarki ba ku haɗu ba. Murmushi sosai kan fuskarta cikin girmamawa ta gaida Anty Farida. Sannan ta wuce Ummi da ke cikin gida ba ta fito ba ta aiko ta wajen Amira. Wayarta da ke hannunta ta ɗauki babureshin. Sanda amarya ta samu zama a gurbinta ita da angonta. Sunan Nafisa ta gani, mamaki ya cika ta. Ganin namba ɗinta ce ta Najeriya. Ƙarar lasifikar wajen ba zai bar ta ta ji ba. Hakan ya sanya ta soma takawa don barin wajen tana duban kiran. Can baya inda za ta iya jin ta ta tsaya ta soma lalubar ta, saboda kiran ya riga da ya katse. I'm at home Sisi. Idanu ta fiddo waje, da gaske? Surprise wallahi na so baki. Shigo gidan anty ki shigo da ni yau traditional setting na Amira ina lissafe dama. Wayyo sis ga ni nan. Ta faɗa cikin zumuɗi da murna ta kashe wayar. Daidai sanda kiɗa ya soma tashi daga inda ake gabatar da bikin. Tsalle ta ɗan saki kaɗan farin ciki far ranta. Yi a hankali Gimbiya kada ki faɗi ki ɓatan kwalliyar. Abin da ta ji an ambata kenan da sauri ta waiwayo. Alƙasim ne tsaye sanye da shadda ya kawo hula gaban goshinsa yana kare mata kallo yana murmushi. Daidaita natsuwarta ta yi sannan ta juya da niyyar ci gaba da tafiya. Saurin shan gabanta ya yi, ya wani karyar da kai. Haba Sumayya, ko gaisawa kya tsaya mu yi ko? Shiru ta yi tana duban sa ba tare da ta ce komai ba. Ji take kawai zai ɓata mata lokaci ne, ba ta da buƙatar wani abu a yanzu. Tana cewa ta gama da babinsa, tunda tuni ta gaya masa ita ɗin ba budurwa ba ce bare ya saka ran za ta biye masa. Idanuwanta ta rufe tare da yin banza da shi.
Tana jin shi yana magana ci kanka ba ta ce masa ba. Tun da suka fara tashin kiɗan ya tashi ya shiga bathroom ya sake wanka. Jin kiɗan yake kamar a tsakiyar kanshi. Duk wani abu da zai zama tamkar hayaniya bai ƙaunarsa. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ne ya fiye yawa, yanzu zai dame shi. Sau tari babban wan shi Adam kan ce, "Kai ko Mustapha kamar mai aljanu, ko yaya motsi yake sai ya dame ka." Amma hakan bai rasa nasaba da ciwon kan da yake fama da shi tsawon shekaru, wanda idan ya tayar masa ba ya masa ta daɗi. Ta baya ya bi don bai muradin haɗuwa da kowa bare a tsaida shi a cika shi da surutu. Baki ɗaya yau zuciyar shi a ƙuntace take. Sai dai ko kai da ka san shi ba ka isa ka faɗi hakan ba, sakamakon yadda koyaushe haka fuskarsa take a ɗaure. Ko da cikin farin ciki yake, in dai ba girmama farin cikin yake yi ba, shi ne za ka ga fuskar ta sake washewa fiye da yadda take da. Yatsan shi saƙale yake da makullin motar da yake sha'awar fita cikinta. Tun kafin ya shiga wankan ya tura wa PA ɗinsa ya shirya haɗuwarsa da mutanen da ya ce jiya ba zai samu damar ganinsu ba, ƙasa da awa ɗaya, yana hanya kada su wuce haka. Sannan ya tura wa direba ɗinsa shi ma ya shirya motar da zai fita. Kanshi a ƙasa yake takowa cikin shigar shi ta ƙa'ida. Duk wanda ya san Mustapha cikin duniyarsa ya san ba ma'abocin sanya manyan kaya ba ne. Kana iya gama mu'amalarka kaf da shi ba ka gan shi da manyan kaya ba. Daidai gun da jiya suka zauna wasa ya tuna, yaron ya faɗo masa, ya tuna shegen wayonsa. Wani ƙaramin murmushi da bai shirya masa ba ya kubce masa. A hankali ya ɗaga kanshi sai ya hango su tsaye yake a gabanta ya yi kane-kane kamar zai haɗe gap ɗin da ke tsakaninsu, yayin da take tsaye hannayenta haɗe a ƙirji tana duban shi. Ranshi ya ɓaci, don sallamar da ya samu ta gushe. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kenan bai son baƙin 'yan mata cikin gidansu, yana zaton daga cikin 'yan matan family ɗin nasu ne. Sauya akalar tafiyar tasa ya yi zuwa wajen, sai da ya je daf ya lura Alƙasim ne. Ita kam haka take, gobe wancan mutumin jibi wannan. Ya ƙarasa bayansu, daidai sanda take faɗin, na riga na gama magana da kai ko, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, so don Allah ka ƙyale rayuwata. Ta kammala faɗi sannan ta juya a hankali ta soma barin wajen. Burinta kawai ta isa ga Nafisa ga shi ya ɓata mata rai da lokaci baki ɗaya. Bin ta yi da kallo har sai da ta ɓace wa ganinsa, sannan ya juyo yana sakin ajiyar zuciya. Sai suka haɗa idanuwa da Mustapha yana kallon shi. Kunya ta kama shi yana bala'in ganin girman Almustapha da mutuncinsa, girmama shi yake ƙwarai da gaske. Ya ɗan daburce yana faɗin, "Barka da fitowa Yaya." Bai amsa ba ya ƙara taku zuwa inda yake yana duban shi. Haushi yake ji, haushi ya kama shi, ji yake kamar shi aka wa haka. Kan me ka tsaya mace na gaya maka irin wannan maganar Ibrahim? Kai namiji ne ka manta? So ka yi maintaining dignity ɗinka. Akwai mata da yawa a gari ka zaɓi wata mana. Kar ka cusa kanka inda ba a son ka, ba a so dole. I hope ka fahimta. Ba ita ɗaya ba ce mace akwai su da yawan gaske. Kai ya rusuna yana gyaɗa shi alamun gamsuwa. Cikin zuciyar shi yana cewa, Yaya Mustapha kai baka hango abin da na hango ba, baka hango personality da na gani tattare da ita ba. Ke ka ganin so wani abu mai sauƙi ne tunda kullum cikin neman son ake a wajenka. Amma a fili sai ya ce, na gode Allah ya ƙara girma. Kai ya jinjina ba tare da ya ce komai ba ya juya ya bar wajen. Kamar ta goya Nafisa haka ta ji lokacin da ta ganta. Ta yi ado sosai tana rungume da Khalid. Ta amshi Khalid ɗin kai tsaye suka koma wajen da ake kamu. Sanda suka je tuni al'amura sun fara nisa. Bayan gabatar da abubuwan da suka dace sannan aka kama Amira kafin daga bisani a ba da damar yi wa amarya da ango liƙi. Ba su suka tashi daga kamun ba sai ƙarfe 8 na dare. Washegari aka yi Arabian Night wanda aka gabatar da ita ita ma a cikin gidan. Washegari tana kwance tana baccin gajiya. Kasancewar Alhamis ce ranar babu event ɗin da za a yi sai gobe idan Allah ya kai mu. Ji ta an daka mata duka. Tilas ta farka tana muntsuke idanu. Amira ce zaune gefenta, sannu ai wallahi bacci bai ganki ba, bai kuma kama ki ba. Ƙarfe 4 za mu launching na Maman Saifullahi, kuma ba kowa ne za shi ba. Ba mu da yawa, zama ta yi sosai tana hamma hannunta kan bakinta. Shi ne za ki daka min wannan dukan ba don ina jin kunyar idanun Saifullahi ba sai na rama. Dariya ta ƙyalƙyale da ita. A to bismillah ni kin ga ina da mai rama min, ke kuwa na san ko na dake ki na daki banza. Wancan mutumin da na gani a Kano babu abin da za ya iya. Ta sani sarai da Abdulrahman take, ba ta san meye haɗinta da shi ba, da ta saka masa tsama Haka da yawa. Harara ta jefa mata sannan ya shiga banɗaki, ta wanke bakinta ta dawo ta amshi katin tana dubawa. Komai a tsare yake har da dress code na maza da mata. Mata shigar baƙi za su yi, maza shigan fari. Kusan baki ɗaya kayanta sai da ta baje su saman gado, ta rasa wanda za ta zaɓa, a haka Anty Dije ta cin mata. Dariya ta dinga yi mata. A to wallahi gwara ki ƙure a daka don su ma dangin Saifullahin ba baya ba ne. Sai da ta gama ruwan idonta sannan ta zaɓi wani shegen lace a cikin kayan wanda yake baƙi ne, an masa adon ja mai ɗaukar idanuwa. Zuba kayan ta yi a jaka don ta nufi gidan Baba, don Amira na can na jira. Sanda ta isa an gama mata kwalliya. Ta yi masifar kyau cikin baƙar wedding gown. Sumayya zama ta yi ita ma aka soma yi mata tata. Wani irin sihirtaccen kyau ke fita daga kwalliyarta haɗi da tsumammen ƙamshi. Kunya ta kama ta da mamakin kanta. Riga da siket ne wanda suka fitar da baki ɗaya ƙirarta gaba da baya. Wow, abin da Amira ta dinga faɗa kenan tana karewa Sumayyar kallo. Haka baƙin kaya ke miki kyau Amiran Umman Khalifa? Ya Allah, kai ta kaɗa, ai kam cire kayan nan ya zame min wajibi. Ina zan iya fita cikin jama'a haka Amira? Ta faɗa tana yunƙurin cire ɗaurin ɗankwalin da aka ɓata lokaci ana mata shi. Da sauri Amiran ta riƙe hannunta ta yi kicin-kicin da fuska. Allah idan kika cire sai mun ɓata, ke komai ma ba ki son ya miki kyau. Kina da kyau, kina da aji, kina da isar da za a dama da ke. Ki bar yin haka don Allah. Yanayin yadda ta yi maganar ta ba ta dariya. Sai ta zame hannunta tana haɗa mata kayayyakinta da ta yi amfani da su. Kasancewar yau cikin ɗakinta ta shirya. Bari na maida su sashin Anty Maman ko? Godiya Namsi na, murmushi ta yi ta fice a ɗakin. A shirye ta tadda Anty Mamman, kasancewar ita za ta yi wa Amiran rakiya. Wani irin biki suke a tsarin familin su, suna gayyatar amarya ne da manyan yayyenta da iyayenta, inda za su kawo musu ita su yi mata nasu bikin na musamman, haka suke yi. Ta ajiye kayan tana saukowa suka sake kicibis da Anty Mama, wacce ke kai kawo haɗa wa Baba kunun alkama. Haka matan suke, duk rintsi ba sa wasa da cikin mijinsu. Amiran Umman Khalifa, zo don Allah ki kula min da kunun nan in ƙarasa haɗa wa babanku haɗin salad ɗin nan. A ladabce ta amsawa ta bi ta kicin ɗin. Cikin sauri-sauri take haɗa komai saboda lokacin tafiya ya yi. Sau uku Amira na aikowa Sumayyar ta zo su tafi, Antin ba ta sani ba. Sai a na huɗu ta ji aiken da ake mata ta dube ta. Je ki Amira, na ƙarasa na biyo ku daga baya. Murmushi ta yi tana noƙe kafaɗa. A'a Anty, su je kawai ma taho. Cikin mintuna 30 suka gama babu abin da jikinta ya yi, saboda haka goge hannunta kawai ta yi sannan ta fidda kwalaktarta ta goga a hannayenta, ta sake shafa jikinta da turaren humrarta mai fidda wani sihirtaccen ƙamshi. Wayarta da ke ruri Anty Maman ta ɗaga ta kara a kunnenta sannan ta ce, "Eh na gama ga ni nan." Ta dubi Sumayya tana maƙale kyakkyawar jakarta. Mu je ko Amira ta amsa. Tuni Maman ta riga ta yin gaba saboda takalmin da ta sanya yana da tudu, wanda ya sake sauya yanayin tafiyarta. Sannu a hankali take takawa sai ka ɗauka wani salon tafiya ce ta daban, ko ko tsabar yanga ce da iya yi, ga wanda bai san takalmin ne ya takura ta ba. Baƙar rantsetsiyar mota ce wacce har sheƙi take da ɗaukar ido saboda tsabar sabunta da kyau. Ita ɗaya ta rage tsaye a wajen, da alamu dukka an tafi. Baya Anty Maman ta buɗe ta shiga. Jin yana niyyar tayarwa ya sanya ta ce, "Tsaya akwai mutum ɗaya." A kasalance ya kashe motar. Ko kaɗan bai son tuƙi da kanshi idan ba kamawa ta yi ba, kamar irin hakan. Ƙarasowa ta yi tana niyyar buɗe bayan Anty Maman ta ce, "Koma gaba Amira," don ta san halin shi sarai, ya tsani ya ɗauko mutane su shiga baya baki ɗayansu, yana alaƙanta hakan da sai direba. Jin an ambaci sunan Amira ya sanya shi juyowa, daidai sanda take daidaita zamanta gaban motar suka haɗa idanu. Idanuwanta suka faɗa cikin nashi, tashin farko kowanne ya janye idanuwan shi, ƙirjinta na bugawa, ƙamshin turaren shi na ratsa ƙofofin hancinta, tana ji kamar ta zura da gudu ta bar motar. Wani dabaibayi ta ji na ɗaure ta, kwarjininsa ya mata yawa, tana jin zamanta a bigiren bai dace ba. A kasalance ta sanya hannu za ta rufe murfin motar, ta ji kamar muryar Laila tana kiran sunanta. Ita ce tafe riƙe da hannun Abdallah da ya yi kyau cikin baƙaƙen suit na yara, sai baƙin sau-ciki na yara da baƙar safa baki ɗaya suka ƙaraso bakin motar inda take zaune. Anty Mami ta ce na kawo miki shi, kuka ya soma ya ƙi zama. Duban shi ta yi cikin sigar lallashi. Abdallah, ina cewa na gaya maka tun ɗazun ba zan je da kai ba. Ka koma gida ka zauna da su Laila.
Yanzu zan dawo, ba zan jima ba. Ƙafafuwan shi ya soma bubbugawa yana sakin kuka sosai, kamar wanda ake yankawa yana faɗin, "Allah ni sai na je." Ranta ya ɓaci ganin yadda yake tsala kuka kamar ta yi mishi wani uwa. Sake lallaman shi ta yi bai ji ba. Maimakon haka ma sai ya buge hannun Laila ya taho inda take, ya shigo seat ɗin da take.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita, ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa.
Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar
070 32 49 49 99.